Magana Jari Ce, littafi na ɗaya. Littafin Alhaji Abubakar Imam. A wani gari a ƙasashen gabas, an yi wani babban sarki wanda ake kira Abdulrahman ɗan Alhaji. Rabanka da samun ko labarin mai arziki irinsa tun ɗan Ƙaruna. Mutum ko gidansa ya shiga, ya ga yadda aka ƙawata shi, ya ga kuma irin kayayyakin da ke ciki, sai ya riƙe baki kawai don abin ya fi gaban mamaki. Zaurukan gidan nan kuwa, kai in ma mutum ya ce zai tsaya bayyana maka arzikin Abdulrahman ga waɗanda ba san abin da ake kira duniya ba, sai su yi tsammanin shara ta kawai ake yi. Amma duk yawan arzikin nan sai ya zama na banza, don ba shi da 'ya'ya, ba shi da ƙani, ba shi da wa, 'ya ɗaya kaɗai gare shi, an kwayi mata aure. Saboda haka sarkin nan ya zama babu wani wanda zai gani ransa ya fari a fadan nan tasa duka, ya ga in ya mutu duk dukiyar nan sai a raba a ba matarsa da 'yarsa kaɗai, abin da ya rage a sa a baitul mali, kuma sarautarsa sai wanda Allah ya ba ya ci. In ya tuna da wannan, duk sai ni'imomin duniyan nan da Allah ya bashi su yi masa baƙi ƙirin. Ana nan ran nan sai 'yan nan tasa ta haifi ɗa namiji, aka yi shagali, aka sa wa yaron Mahmudu. To amma ko da yake sarki ya yi murna ƙwarai da ya samu jika, duk da haka murnar saragaggiya ce, domin ɗan mace baya gado, balle har a ce ya yi sarauta. Yana nan cikin wannan baƙin ciki, sai ran nan wani shehun malami ya zo ya ce masa, na yi mafarki jiya, an gaya min da za ka tara malamai 40 su yi maka addu'a har tsawon kwana 40, in Allah ya so za ka haihu. Sarki ya yi murna da jin wannan mafarki, ya ɗauko kuɗi da riguna zai ba malamin nan. Malamin ya ce shi ba kuɗi suka kawo shi ba, ya zo ne isar da umarni, ya sallama ya tafi. Ranar ba ta sake juyowa ba, sai sarki ya sa aka tara masa manyan malamai guda 40 na ƙasarsa, ya gaya musu abin da yake so, suka ce to Allah ya karɓi roƙonmu. Mutane suka ce amin, suka yi shiri suka shiga masallaci suka duka. Ubangiji ya nufe su da katari, ya karɓi roƙonsu. Kwanan nan 40 ba su cika ba, sai matar sarki ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji wanda kyawunsa ba shi da iyaka. Shagalin da aka yi cikin ƙasar nan da farin cikin sarki bisa wannan al'amari, ku da kanku kun san ba shi yiwuwa a bayyana shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Aka dai raɗa wa yaron suna Musa, wato tsakaninsu da jikan sarki abin bai koyi shekara ba. Sarki ku ya ɗauki ransa ya kallafa bisa kan yaron nan, amma tsaya a kwatanta sanda sarki yake waɗannan nasa, abin ya zama ƙauyanci kenan. Kwanci tashi bayan shekaru 2 aka yaye yaron, sarki kuma ya aika aka kawo jikan nan nasa Mahmudu, aka yaye su gaba ɗaya don su riƙa wasa tare. Suka tashi sai ka ce ‘yan tagwaye, ba abin da ke raba su. Da duk abin nan burin waziri, tunda sarkin nan ba shi da ɗa namiji, in ya mutu shi sai ya ci sarauta. Yana Allah Allah sarki ya mutu bai haihu ba, sai Allah ya ƙaddara haihuwar wannan yaro. Tun ran da waziri ya ji gudar haihuwar Musa, zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Daga ran nan ya zama komai suna Musa baya son gani. Ya shiga ƙulle-ƙulle kullum na yadda zai iya kashe Musa, ko ya sa ya bi uwa duniya, abin ya gagara. Har yara suka yi kamar shekara 15, ko ina sarkin nan zai shi da su yake zuwa. Ana nan ran nan ina ya Allah babu ya Allah. Sai waziri ya samu wata dabara, ya ce a ransa, alhamdulillah, ko da yake ba yadda za a yi in samu Musa wani wuri shi kaɗai ba tare da sarki ba, balle in san abin da zan yi masa. Ai in na yi ƙoƙarin da na raba Musa da Mahamudu, komai ya yi kyau, domin yadda suka shaƙu haka, lalle in aka raba su hankalin Musa zai tashi. Ta wannan hanya zan san yadda zan yi in sa shi ya sulale da dare ya bi ɗan uwansa. Ya yi dariya ya buga ƙafa. Masu kallo da saurare, a nan za mu dakata, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan shiri na Magana Jari Ce.
Wannan shiri na Magana Jari Ce zai rinka zo muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance tare da wannan tasha tamu ta Zauren Baba Studio a dukkanin shafukanmu na sada zumunta, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook da sauransu, domin jin waɗannan ƙayatattun labarai. Ka taɓa karanta littafin Magana Jari Ce? Wani labari kuka fi so mu karanta muku a cikin littafin?